Bello Turji ya sake aiko wa 'yan Najeriya zazzafan saƙo. Hamshaƙin gawurtaccen fitaccen mashahurin ɗan ta'adda wato Bello Turji, wanda yake ɗauke da suna mafi daraja a duniya har ma da lahira, ma'ana Muhammad, wato dai Muhammad Bello Turji, ya sake aiko wa kafatanin 'yan Najeriya saƙo mai tsananin firgitarwa da tsoratarwa. Har yanzu dai su Bello Turji da jama'arsa suna ci gaba da cin karensu ba babbaka a Najeriya, domin kuwa har yanzu an kasa magance su, an kasa daƙile su, an kuma kasa kawar da su. Duk da cewa sojojin Najeriya suna ta shan alwashin cewa suna gab da kashe shi, suna gab da kawo ƙarshen shi. To yanzu dai abin da ke faruwa shine a jihar Zamfara an kama wasu 'yan ta'adda kuma yaran Bello Turji ne, wanda hakan ya sa Bello Turji ya aika zazzafin gargaɗi da kuma jan kunne akan cewa a gaggauta sakin mutanensa da aka kama. Idan kuma ba za a sake su ba, to bala'i da tashin hankalin da za a shiga a sabuwar shekara ta 2025 ba ƙaramar masifa jama'a za su fuskanta ba, domin kuwa sai sun mai da kowane gari kango, in ji Bello Turji. Yanzu dai kamar yadda aka sani ana gab da shiga sabuwar shekara ta 2025 wadda 'yan kwanaki kaɗan ne suka rage a shige ta. To Bello Turji ya ce wannan sabuwar shekara da za a shiga ba ta farin ciki ba ce da jin daɗi da kuma walwala, musamman a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, domin kuwa babu zancen kwanciyar hankali matuƙar ba a saki mutanensa da aka kama ba. Bello Turji dai ya wallafa wannan saƙon nashi ne a cikin wani faifan bidiyo da ya yi, inda ya fito a tsakiyar dokar daji tare da wasu 'yan ta'adda 'yan uwansa. Ga kuma saƙon nashi a taƙaice kafin mu ɗora a labarin.
Sunana Muhammadu Bello Turji, al'ummar duniya muna maku fatan alkhairi. Insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci. Dama al'ummar duniya ba wani abu ba ne muke son mu faɗa. Muna son dai ne mu tura saƙo zuwa ga al'umma da ke jihar Zamfara da Sokoto, saboda wasu magunguna da muke ji suna faruwa da wasu abubuwa ma da muke gani a idonmu a zafirance da ke faruwa. Saboda haka muke tunatar da mutanen da ke ƙaramar hukumar mulkin mu ta Shinkafi cewa insha Allah muna tabbatar masu wannan ibtila'i da suke son su jawo muna, wannan kashe-kashe da suke son su tura muna na tsakaninmu da suwa. Muna kira gare su kamin wannan ba sabuwar shekara ta bayyana ta 2025, muna kira gare su su ba mu ‘yan uwanmu duk da suka sani suna hannunsu. Idan ba haka ba muna tabbatar masu cewa shekara ce wadda za mu buɗe ta da yaƙe-yaƙe tsakanin mu da suwa. Saboda haka muna tabbatar masu ba gudu ba ja da baya, duk wani wanda za su kashewa su kashe shi ba mu jin tsoro. Amma muna mai tabbatar masu wannan wanda ya sa suna kama muna ‘yan uwa da sunan cewa za su kama ɓarayi ko su yi mi, to muna tabbatar masu cewa insha Allahu sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi 'yan uwa, kuma sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi su biya kuɗin garkuwa da mutane da an ka saba yi da su. To muna tabbatar masu wannan abin da suka ganin kamar ya ƙaura gare su zai zama masu sabuwa sabo fil a cikin leda shi daga wannan sabuwar shekara da za mu shiga insha Allahu. Amma idan suna son su kauce ma wannan matsala tsakaninmu da su, sun san 'yan uwanmu da suka sa aka sanadiyar aka kakkama Shinkafi aka je da su. Idan ba haka ba, ba gudu ba ja da baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Bello Turji ya gama aika wannan zazzafan gargaɗi zuwa ga 'yan Najeriya musamman 'yan jihar Zamfara, sai kuma ya aika saƙo kai tsaye zuwa ga shugaban sojin Najeriya akan cewa mutanen sama da aka kama ɗin ba wai 'yan ta'adda ba ne, kawai yara ne ƙanana da kuma dattijai sojojin suka kama, amma ba matasa masu jini a jika irinsa aka kama ba. Don haka shugaban sojin Najeriya ya daina cika baki yana kumfar baki yana cewa ya kama 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan da yake magana sun fi ƙarfinsa kuma bai isa ya kama su ba, in ji Bello Turji. Bello Turji ya ƙara da cewa su kansu mutanen sanda aka kama ɗin, waɗanda yawancinsu manya ne dattijawa da kuma ƙananan yara, an kama su ne a cikin wani asibiti, waɗanda bayan sojoji sun kama su sai kuma suka tafi da su.
To amma kuma dai menene, wannan al'amari ya matuƙar fusata Bello Turji. Shi yasa ma ya sha alwashin cewa in dai har ba a sako su ba har aka shiga sabuwar shekara ta 2025, to za a ga tashin hankalin da za a shiga a jihar Zamfara. Yanzu dai a gurguje ga saƙon da Bello Turji ya aika wa shugaban sojin Najeriya akan jama'ar tasan da aka kama.
Mun je shugaban sojoji, kai kana hitowa ka ce Edward Buba kake, ka samu ɗaki ka shige da Allah. 'Yan Najeriya sun ka ba 'yan Najeriya kunya wallahi. Ka ce wai ka zo fagen daga kun fafata kun kama mutane, a ina kai fagen dagar? A ina ne kuka yi ba ta kashin mai zafi? A Zamfara muke fa, a Sokoto muke, kuma mu kake gaya ma wagga maganar. Ka kama uwayenmu, ka ce wai ka kama wai mataimakanmu, uwayenmu za ka kama ka ce ka kama mataimakanmu. Ka dubi dattawan da ka kama, duk ba wanda bai kai shekara 75 ba. Amma wai ka dibe ne wai ɗan shekara 35, wai ka ce wa mutane ka kama mataimakana. Edward Buba, ka sa abin da kake faɗa wa mutane. Kai ma in ba ka iya zuwa fagen daga, to ka samu ɗaki ka shige ka bar wa mutane ƙarya. In ka fito za ka ji kunya ga idon mutane. Don hakan ga muna kiran ka ka bar daina ɓata ma sojojin Najeriya suna. Ka daina ɓata masu suna, ka ce wai kun fafata, to ka gabatar da makaman. Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka wurin fafatawa ko ka ga mai hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, yan uwanmu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inda muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Ko kai awwa ƙarya kake yi. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ai ka san inda muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu. A saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi. Muna mai tabbatar muku insha Allah wannan sabuwar shekara idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu je mu kashe ku ba, to insha Allahu za ku samu abin da kuke buƙata a wurinmu. Insha Allah dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu ba ƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijire umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne insha Allah sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba san ga 'yan ta'adda suke ba, su je su ta ƙarya ƙarya. Ku kuma 'yan Najeriya ku zo ku zura masu ido. A ba da Allah da Annabi ku faɗa masu gaskiya su daina maku irin wannan alfasha, suna sa ana kashe maku abun nan. Su je su nemi mata suke iya kashewa da ƙananan yara, su sa jirgi su jefa masu bam. Amma wai mai bindiga, kai, mu mun riga mun yi gaba.
Shi ma dai gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya samu nasa saƙon kai tsaye daga gurin shugaban 'yan ta'addan Bello Turji, inda Bello Turji ya aika wa gwamnan zazzafan martani ko kuma ya bashi amsa akan wata magana da ya yi. Ga dai abin da Turji ya gaya wa gwamnan Dauda Lawal Dare.
Sannan kai gwamna Dauda Lawal Dare, mun zo kanka ka ce wai kai ɗan ta'adda ya juta yami yami, sannan ka zo ka ba da. To ai mu da ma ba 'yan ta'adda ba ne, sunan mu kuka ɓata. Sannan wai zancen ka ce mu juta mu zo mu baka bindigar mu, a ba dare ka yi dare wallahi. Sunanka ne wannan Dauda Lawal Dare, ya ma ka yi dare wallahi. Ka yi dare, kai da ka zo ka samu ka tuna shekarar ka biyu. Ni nan da ka ɗauki 'yan kwamiti an ka ce ba su iyawa, cewa kai ƙarya ne sati 2 wata 3. Yanzu duk zaman Zamfara in za ka faɗa mai ya tabbata ƙarya kake ba ka iyawa.
Bello Turji dai a halin yanzu shine kusan za a ce jagoran 'yan ta'adda a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya. Saboda tun bayan mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ba a samu wani wanda ya shahara kamar Bello Turji ba. Duk da cewa akwai 'yan ta'adda da dama, wasu ma an ce shugabannin Bello Turjin ne, amma kuma a yanzu babu wanda ya shahara ake ta magana a kansa kamar Bello Turji.